Jama'a mun fahimta? Idan aka bisne mutum yakan lalace, sannu-sannu naman yakan zagonye. To idan sati ya yi a kabari, Allah ce mun san abin da ya tafi, mun san abin da ya rage. Idan wata ya yi, Allah ya ce mun san abin da ya lalace, Allah ce mun san abin da ya rage. Ba shi gudansa ba. A wani gu ya ce bala kadirina ala an nusawwiya banana.
Bala qadirina ala an nusawwiya banana.
Allah ya ce idan muka tada mutum har yatsunsa, waɗannan gaɓoɓin yatsun, Allah ce za mu mai da su yadda suke. Wannan thumbprint da ake abun nan da shi, wannan zane-zanen, Allah ce kowa da mu dawo mai da kayansa. Eh, kadi alimna ma tanqusul ardu minhum. Allah ce mun san abin da ƙasa take ragewa na gangan jikinsu. Yau mai tsutsa suka ci, mai suka rage a sati ɗaya, adadin menene tsutsa suka cinye ya zama ƙasa, menene ya rage? Allah ya ce mun sani, bare kuma al'amarin mutum baki ɗayansa. Wa inda na kitabun hafiz. Allah ya ce a wajenmu akwai wani littafi mai kiyaye komai, shine Lahul Mahfuz. Shi komai an rubuta a cikinsa, komai an rubuta a cikinsa, komai. Ko ruwa za ka sha yana rubuce a Lahul Mahfuz. A hasainahu fi imamin mubin. To kaga wadda ya yi imani ya san waɗannan abubuwa za a zo a bi su dalla-dalla, ɗaya bayan ɗaya. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce
Bal kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum fahum fi amrin marid.
Bal kadzabu bil haqqi, Allah ya ce a'a, sun ƙaryata gaskiya lamma ja'ahum, lokacin da gaskiyan ta zo musu, fahum fi amrin marij. Allah ce sai ga su a cikin wani al'amari mai raurawa, wani al'amari na rashin daidaito. Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shari'a, da shari'a, suka ƙaryata, suka juya baya, fahum fi amrin marij. Allah ce sai ga su a cikin wani irin yanayi mai jirkitarwa. Duk wanda ya karyata Annabi sallallahu alaihi wasallam bai isa ya sake samun alƙibla ba kuma har ya mutu. Eh, haka Allah ya musu. Fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Zaman ka lafiya in gaskiya ne, ko matarka ne ta gaya maka ɗauka. Daga inda ka kauce wa gaskiyar, wallahi ka shiga matsala. Shi yasa har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya sun gagara tsaye da matsaya ɗaya a kansa. To tun da ba ku yadda ba, kun ce ba Allah ne ya aiko shi ba, to me? Waɗansu su ce sihiri ne, waɗansu su ce boka ne. Bal qalu adgasu ahlamin.
Bal qalu
Bal iftarahu bal huwa sha'ir.
Bal iftarahu bal huwa sha'ir falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalun.
Bal qalu adgasu ahlamin, suka ce kawai yaye yayen mafarki ne. Idan yayi mafarki, abin da ya gani a mafarkin sai sa a rubuta, sai ya ce Allah ne ya aiko shi. Yanzu kai Qur'ani ya kama da mafarki, kuma mafarkin an dinga yin sa har sai ya kai wannan kundin. To yadda ka ce a'a ɗin nan, to haka su ma wasu suka ce kai, ai ba zai yi a ce mafarki ba ne. Su da su da kansu baliftarahu suka ce ba mafarki ba ne, zama yake yana ƙirƙiro labarun da bayanan yana rubutawa. Waɗansu suka ce kai, ai haka ma ba zai yi ba, da mu ba mu yi ba. Kasan yana daga cikin ƙalubalen da aka jefa musu. A Makka ya tashi, shi bai taɓa tafiya ko ina ba, a gabansu ya tashi, komai da shi aka yi. To ta ina ya samu wannan littafin? Bal huwa sha'ir.
Suka ce mawaƙi ne, to ai suna da mawaƙa. Allah ya ce to wani mawaƙin shi ma ya zo yi nashi mana. A wani gu suka ce wa laqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar.
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر. لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
Wa laqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Allah ya ce mun sani cewa suke yi wani mutum ne, wani ba ajame ne, wani wadda ba balarabe ba ne, wai shi yake koyawa annabi Qur'ani. Allah sai ya ce lisanul ladhi yulhiduna ilaihi a ajamiyun, harshen da suke karkatar da Qur'ani zuwa gare shi suka ce shi yake koya wa annabi Qur'ani a ajamiyun. Allah ya ce to ai ba balarabe ba ne. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Allah ya ce wannan kuma Qur'anin harshen larabci ne mai bayani bayyananne. Saboda ka ya za a yi wadda ba balarabe ba ya koyar da balarabe ƙur'ani kuma balarabin ya zo ya yi tutiya da littafi? Ba zai yiwu ba. Sai ka san wani abu na larabci za ka gane bambancin larabci da kowane yare. Yana daga cikin dalilin da ya sa Allah ya zaɓi alƙur'ani ya zama da larabci, saboda cikar fasaha ta harshen larabci. Allah ya ce to ba zai yiwu ba. To shi ma haka suka yi ta yi. Wannan ya ce a'a abu kaza ne, wannan ya ce abu kaza ne, wannan ya ce abu kaza ne, haka dai har annabi ya ce. Babu wadda ya iya fitar da wata matsaya da wai kafirai suka tafi a kanta, saboda haka abin da waɗancan suke faɗa daban, abin da waɗancan suke faɗa daban. To idan mutum ya ƙi gaskiya dama haka ne, bai isa ya tsaya akan abu guda ɗaya ba, bai isa ya tsaya akan abu guda ɗaya ba. Saboda haka yau yana can, gobe yana can, yana faɗan wannan, yana faɗan wannan. Saboda duk abin da zai riƙe ko ya faɗa ba gaskiya ba ne, tunda ba gaskiya ba ne kuma ba za ta zama ɗaya ba. Yana daga cikin sunayen Allah alhaq. Jama'a mun fahimta? Saboda haka matuƙar ka tashi akan gaskiya, to ka jefa kanka a cikin rikici. Ka jefa kanka a cikin rikici. Ka jefa kanka a cikin rikici. Shi yasa bid'a, ku lura da bid'a. Idan bid'a ce yanzu, idan abu sunna ne, duk inda ka je haka ake yin sa. Duk inda ka je haka ake yin sa. Amma bid'a ko kowace irin bid'a ka kalle ta, ba a yin ta a salo ɗaya. Kowa da irin nashi bid'ar. Haka ne. Idan hujja ake nema da za a kare bid'an, da kaga kowa da irin hujjansa na kare bid'a.